Kamar yadda reshen Pakistan na ƙungiyar Taliban ya ce, wannan shine hoton farko da aka gani na waɗanda suka kai mummunan hari a makarantar 'ya'yan sojoji da ke Peshawar. Wannan kuwa kayan yaran da aka kashe ne a wawwatse. Yayin da sojoji suke ci gaba da sintiri a kewayen makarantar da 'yan Taliban ɗin suka yi wa kaca-kaca, mutanen garin Peshawar suna cikin ɗimauta. A ranar farko ta makokin kwanaki 3 an rufe shaguna da makarantu. Wannan ɗalibin cewa ya yi abin da ya faru jiya abin takaici ne sosai, domin kuwa sun kashe yara ƙanana, yana tambayar wai me suka yi wa 'yan bindigar ne? Ana dai kai wa yara ƙanana hari a wannan ƙasa da ta saba ganin tashin hankali sosai, amma harin na jiya ba a taɓa ganin irinsa ba. Matuƙar alhini da takaicin kisan yaran 'yan makaranta su fiye da 130 da 'yan Taliban suka yi ya yaɗu a Pakistan da ma duk faɗin duniya. A birnin Peshawar ɗin, Prime Minister Nawaz Sharif ya jagoranci addu'o'i da kuma taron gaggawa na shugabannin siyasa.
तो हमारी भरपूर कोशिश है कि हम इस reason को दहशतगर्दी से पाक करें, न सिर्फ Pakistan को बल्कि या Afghanistan को बल्कि मुकम्मल इस मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त।
Ya ce muna ƙoƙari ne mu kawo ƙarshen ta'addanci a wannan yanki, kuma ya bayyana ɗage dakatar da aiwatar da hukuncin kisa akan waɗanda suka aikata laifukan da suka shafi ta'addanci.
I think Pakistan government.
Ni a ganina gwamnati tana fuskantar matsin lamba sosai domin su tashi tsaye wurin tunkarar matsalar 'yan ta'adda.
Ko wannan zai ɗora tubalin yaƙi da ta'addanci sosai a ƙasar ta Pakistan?